من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 14 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu na tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 192 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa inin tahau fa inna Allaha ghafurur rahim. Da haka za mu tashi farkon aya ta 193, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Kuma wannan shine darasinmu na 65 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah madaukakin sarki ce wa qatiluhum, kuma ku yaƙe su. Susuwa waɗansu malamai suka ce wannan aya ɗori ne akan abin da ya gabata, ana magana akan kafirai waɗanda suke yaƙar musulmai. Daka nau'in kafirai almuharibina waɗanda suke yaƙar musulmai su ne Allah yake umartan musulmai a nan da cewa su yaƙe su. Domin a baya can Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin waqtuluhum haythu saqibtumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl wa la tuqatiluhum 'inda al masjidil haram hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin fa in intahaw fa inna Allaha ghafurur rahim. To da aka cewa wa qatiluhum, wasu malaman suka ce da dai waɗancan kafiran ake, kuma dai ku yaƙe su. To sai ya zama wawun ɗin a nan wawul adafi ne, ma'ana ana daɗa jingina wannan magana zuwa ga maganar baya. Kenan sharaɗin duk guda ne, in kafiri ya yaƙe ka karama, an gane ko? Kuma ko a ina ya yaƙe ka kana da damar karama a wannan wajen, ko da wajen waje ne mai alfarma kamar Ka'aba, kamar garin Makka, ko a wani lokaci, ko da a cikin al-ashhurul hurum, watanni masu alfarma. Domin a ƙa'ida shine wanda ya fara yin tsokana shine ɗan ta'adda, ba wanda ya rama ba. Albadi huwa al-mu'tadi, albadi azlam. Duk wata alfarma da ka sani a duniya, duk girmanta duk darajarta, ta waje ko ta lokaci, idan wani ya keta maka ita to kai ma kana da damar karama. An gane ko? Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake koyar da mu a nan cikin waɗannan ayoyin. Abin nufi lallai ku yaƙe su, saboda me? Saboda sun yaƙe ku. Lallai ku yaƙe su a cikin watanni masu alfarma in sun yaƙe ku a ciki. Lallai ku yaƙe su a cikin garin Makka in sun yaƙe ku a ciki. To kaga kenan babu wata alfarma da wani zai keta yayi tsammanin kuma ba za a rama ba. Duk girman alfarma idan wani ya keta ta, to ya ba da lasisin shi ma a keta masa makamanciyar irin wannan alfarmar. To amma waɗansu malamai suka ce a'a, wawun ɗin wa qatiluhum a wannan ayar ba wawul adafi ba ne, wawul isti'nafi ne. Yanzu an gama da maganar waɗancan nau'in na kafirai almuharibina waɗanda suke yaƙar musulmai, su kan hukuncin su in sun yi arama. An gane ko? To yanzu kuma za a shiga nau'in wasu kafiran wanda su ba masu yaƙi ba ne, to amma kuma duk da haka musuluncin ya yarda su ma a yaƙe su. Malamai suka ce domin kafirai iri-iri ne, da haka kowanne da irin hukuncin da ake masa. Akwai lokacin da musulmi zai yi yaƙi don kare kansa, Akwai kuma lokacin da musulmi zai yaƙi ko ba a yaƙe shi ba dan faɗaɗa addini. To wannan shine karo na biyu da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Da haka wancan maganar ta ƙare, yanzu wannan sabon zance ne a wajen wasu malamai na tafsiri. Ubangiji ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su. To a nan sai ba a faɗi kowa ba, suka ce domin amma ce ta game dukkan kafirai ba wa'ancan kaɗai ba. Amma manufar shine hatta la takuna fitnatun, har sai ya zamo babu wata sauran fitina. Kalmar la takunu mala ya ce la tujadu, har ya zama ba a samu fitnatun wata fitina ba. Me yake nufi da fitina nan? Yace shirkun shine shirka wa Allah. Ma'ana su waɗannan nau'i na biyu na kafirai, dalilin yaƙarsu ba wai dan sun yaƙi musulmai ba ne, dalilin yaƙarsu dan su daina shirka ne. An gane ko? To kaga kamar a nan ana faɗar wani abu ne daban, a can kuma an faɗi wani abu na daban. Kuma wannan shine abin da yafi dacewa kuma yafi fitowa fili cikin maganganun malaman tafsiri. An gama da maganar kafirai waɗanda suke yaƙi, yanzu kuma an shiga maganar kafiran da su ba sa yaƙar musulmai, amma kuma an tallata musu musulunci sun ƙi su karɓa, an ce su ba da jizya sun ƙi su bayar. Waɗannan za a yaƙe su. In kaga an ƙi yaƙar su sai dai in sun yi imani. Shine Allah ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba, sai ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ku yaƙi waɗanda la yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wala bil yawmil akhir, ba sa imani da ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba, kuma ba sa yin addini na gaskiya daga cikin ahlul kitab. Kaga wani nau'i ne na kafirai su ma. To su hukuncin su ana yaƙar su ne ba sai dan sun fara yaƙar musulmai ba, su ana yaƙar su ne dan sun ƙi su imani da Allah kuma sun ce ba za su ba da jizya ba, sai Allah ya ce to su ma a yaƙe su. Su kan in kaga an dakata daga yaƙar su ɗayan biyu ne, ko su yi imani ko su ce za su ba da jizya. A ayat Tauba ya ce hatta yu'tul jizya, har sai in sun yadda za su ba da jizya an yadin da hannunsu, wahum sagiruna, suna makaskanta, sun yadda musulunci ya mulke su, sun yadda musulunci ya ɗaukaka a kansu. Amma a nan sai Allah ya ce hatta la takuna fitna, sai dai kuma in sun daina fitina. Fitina a nan shine shirka. To kaga ko duk mutumin da ya daina shirka to ai ya zama musulmi kenan, ya zama mai tauhidi kenan. To kaga mai tauhidi kuma baka da damar ka yake shi. Daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum. Idan sun tuba, tuba a nan ana nufin musulunta, domin mafi girman tuba shine a daina shirka a dawo tauhidi. Shine Allah ya ce da Annabi fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, ka tsayi kamar yadda aka umarce ka da kai da waɗanda suka tuba tare da kai, ma'ana suka musulunta. Shi yasa ma Bahaushe idan mutum ya musulunta sai a ce ai ya tuba, tubabbe ne. Da haka tuba ana nufin shiga musulunci. Shine Allah ya ce fa in tabu, in sun musulunta, wa aqamus salata, sun tsai da sallah, wa atawuz zakata, suna ba da zakka, fa khallu sabilahum, ku fita hanyar su. A wata ayar fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. In sun tuba, sun tsai da sallah, suna ba da zakka, sun zama ƴan uwanku addini. To kaga ɗan uwa ku ai ba zai kashe ɗan uwansa ba. To wannan aya ta yi daidai da hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimus sala wa yu'tu zaka fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Manzo Allah ce umirtu, an umarce ni, an uqatila an-nasa, in yaki mutane, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, sai fa in sun shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, ma'ana sun daina shirka kenan. Fa in ta wa yuqimus sala, kuma su tsaida sallah, wa yutu zakka, kuma su ba da zakka. Sai ce fa idza fa'alu zalika, in suka aikata hakan, to asamu minni dima'ahum, sun tsare jinainayin su daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wa hisabuhum ala Allah, sakamakon su kuma yana ga Allah.
To idan ka fahimci waɗannan ayoyin, babu cin karo tsakanin biyan. Amma akwai waɗanda suka gaza su fahimci waɗannan ayoyin, sai suke cewa ai a musulunci babu inda aka ce a yaƙi wani dan bai shiga musulunci ba. Tunda ai an ce la ikraha fi dini, babu tursasawa a cikin addini. Malamai suka ce la ikraha fi dini wannan kafin a wajabta yaƙi ne, da haka ayar an shafe ta. An gane ko? Wanda kuma Qur'ani ya tabbatar da wata aya takan shafa me wata, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yakan canja wani hukunci da wani hukunci. A matakin farko an ce kar a matsa wa kowa, amma daga baya kuma Allah ya ce ga yadda za a yi. Kuma ayoyin da suka ce a yaƙi da sharaɗi ga sunan dalla-dalla a Ƙur'ani. Idan sharaɗin har sai an yaƙe ku ne, ga sunan. Idan waɗanda suka ce sharaɗin shine har sai an musulunta, ga sunan. Ga ayoyi nan ɓaro-ɓaro a Ƙur'ani da suke nuna cewa za a yaƙi duk wanda bai yi imani ba, kamar wacce muka karanto ta suratul Tauba da su da yawa ma. Da faɗin Allah cikin suratul Nisa, wa qatil fi sabilillahi la tukallab illa nafsaka wa harridil mu'minina asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah ya ce da annabi wa qatil fi sabilillahi, kuma kai yaki dan ɗaukaka kalmar Allah. Anan bai ce allazina yuqatilunakum ba, sai ce la tukallafu, ba wanda aka dora maka ka tirsasa wa yin yaƙin illa nafsaka, sai kai kanka. Wa harridil mu'minina, amma ka kwadaitar da mu'mine akan jihadi, ka karantar da su irin ayoyin da suke nuna falalar shahada. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Kaga wannan kwadaitarwa ce. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Kaga wannan taharidi ne, kwadaitarwa ne. To shine Allah ya ce wa harridil mu'minina, ka kwadaitar da mu'minai, asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, kiris ya rage Allah ya kame ya dakushe kaifin kafirai. Wallahu ashaddu ba'san, Ubangiji mai tsananin azaba ne, wa ashaddu tankila, kuma mai tsananin bankashi ne ga duk wanda ya saba masa. Da haka babu cin karo tsakanin ayoyin da suka ce a yaƙi kafirai in sun yaƙe mu, da kuma ayoyin da suka ce a yaƙi kafirai har sai sun shiga musulunci. Shi yasa ma maganar yaƙi ba iri ɗaya bace, akwai harbul difa, akwai harbul hujum, akwai yaƙin kare kai, akwai yaƙin kai hari. Idan an afko maka ka kare kanka, self defense kenan. Wannan yana nan a musulunci. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Kaga wannan harbul difa ne, kariyar kai ce. Ubangiji ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum wallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Ga sunan ayoyi daban-daban, waɗansu suna magana akan ayi yaƙi dan a kare kai, waɗansu suna maganar ayi yaƙi dan a shigo da waɗansu musulunci waɗanda su sun ce ba za su musulunta ba, kuma sun ce ba za su ba da jizya ba, to a tankwara su. Da haka a nan ayar suratul Baqara Allah ya ce hatta la takuna fitna, har fa sai in babu sauran fitina, wa yakunu dinu lillahi, kuma sai ya zama biyayya ta kasance ga Allah ko ibada ta kasance ga Allah. Ma'ana an daina shirka kuma an koma bautar Allah shi kadai. Kalmar addini wasu sun ce adda'atu, biyayya, waɗansu sun fassara da al'ibadatu, ibada, ma'ana ya zama addini Allah kadai ake bautawa. Mala ya ce wahdahu, shi kadai, la yu'badu siwahu, ba a bauta wani koma bayansa. Fa inin tahau, idan sun hanu, ma'ana gaburan me? Gaburan shirka. An gane ko? Bisa ga tafsiri na biyu.
Amma bisa ga tafsiri na farko na malaman da suka ce wa qatilu adafi ne, ci gaban ayoyin da suka wuce ne, to a nan fa inin hau, idan sun hani gaburan yaƙakku, domin a can an ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, to fa inin hau, in sun hani daga yaƙakku, yanzu sun daina, wa Allah madaukakin sarki ce fala udwana illa ala zalimi. To amma bisa ga tafsiri na biyu, tunda mun ce an gama da wancan zancen, wannan sabon zance ne, wawun din isti'nafiya ce, to sai zama fa inin hau, in suka hanu gaburan me shirka, domin wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su har sai ba a shirka. To fa inin hau, in suka hanu din suka daina shirkar, fala udwana illa ala zalimin, ba wanda za a yaƙa sai azzalimi. An gane ko? Da haka kalmar fa inin hau, mala ya ce ani shirki, idan suka hanu gaburan shirka, fala ta'tadu alaihim, to kada ku fada musu da yaƙi. Dalla ala hadha, abin da ya nuna hakan faɗin Allah fala udwana, ay al-i'tida'a bi qatlin aw ghairihi, babu kuma ƙetare iyaka na kisa ko waninsa, illa ala zalimin, sai ga azzalimai. To a nan malamai suka ce kalmar fala udwana, al-udwan masdari ne, asalinsa daga adaya adu udwanan, amma ma'anarsa shine itida, ay fala atida, babu ƙetare iyaka, illa ala zalimin, sai ga azzalimai. To a nan malamai suka ce kalmar ƙetare iyaka ana nufin ramuwa. Akan ce da ramuwa ta'addanci, dan abin da ake cewa a larabci al-izdiwaj, al-izdiwajul lafazi, ko al-mushakala ko al-mumasala, an gane ko? Shine kayi min abin da na yi maka, min babil mushakala, min babil izdiwaj. Asali shi mai ramuwa ba dan ta'adda ba ne, ko ba haka ba? Wanda ya aikata a karan farko mai tsokana shine dan ta'adda. To amma sau da dama a larabci larabawa sukan ce wa mai ramuwa dan ta'adda, ma'ana wanda ya rama ta'addanci. Wannan shi ake kira da mushakala. Kamar faɗin Allah ne fa mani itada alaikum fa'atadu alaihi. Kaga fa'atadu alaihi ana nufin kurama. Wanda ya ƙetara muku iyaka ya muku ta'addanci to kurama. To a madadin kurama sai aka ce ku yi masa ta'addanci. An kira ramuwa da sunan me? Ta'addanci. Kamar faɗin Allah wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummuna mummuna kamar ta. To ai sakayya ba mummuna bace, amma akan kira sakayya da mummuna domin an yi maka mummunar sai kai ma karama, a babun mushakala. Daidai da faɗin Allah innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai suna yaudarar Allah, shi ma yana rama yaudarar, amma sai aka ce wa huwa yukhadi'uhum, shi ma yana yaudarar su, a babun jaza'i, a babun mushakala da izdiwaji. Da haka dai malamai suka ce a nan a babun mushakala ne, ba ana nufin in an maka abu karama kai dan ta'adda ba ne. Babu wata shari'a da ta yadda in an maka abu karama ka zama dan ta'adda. A'a, kai daidai. Abinda Larabawa suke cewa albadi huwal mu'tadi, wanda ya fara shine dan ta'adda, amma ba wanda ya rama ba. Shi yasa duk lokacin da wata fitina take faruwa a cikin al'umma na an tsokani wani yana ramawa, to ba mai ramuwar ya kamata ka ga laifi ba. Wa ya kamata ka ga laifi? In za ka yi adalci, wanda ya fara. Kuma in so kake ka hana abin kwata-kwata kar a sake yi, to ba fa wanda ya rama za ka zo ka ce za ka kama ba. Wa za ka kama? Wanda ya fara. Kai ka jawo, kai ka jawo. Shine Allah ya ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Dan wata musiba ta same ku wanda ku kun yi ninkin baninkin ta a baya, har kuke cewa ta yaya haka ta faru, kanku ya ja muku. Da haka mu gane a ka'ida ta addini ramuwa ba laifi bace. Idan ka yi min in rama, amma idan na ga dama na yi haƙuri, wannan falala ce. Ubangiji madaukakin sarki ce fa ina aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi, sai ce wala in sabartum Lahuwa khairul lisabirin. In za ku rama, ku rama daidai yadda aka yi muku. Amma da za ku yi haƙuri, to haƙuri kuma shi yafi ga masu haƙuri. Haƙuri ba dole ba ne, ramuwa kuma halacci. Haƙuri falala ce. In kai haƙuri za ka samu falala, amma da kaga ba ka son falalar, ramuwa za ka yi, baka da laifi. Baka da laifi ko kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kafiran Makka suka kashe Hamza dan Abdul Muttalib, baffansa, a yaƙin Uhud. Suka yi masa musula, suka yanka hancinsa, suka farke cikinsa, suka yi kaza, suka yi kaza. Da manzo Allah ya tsaya akan gawar Sayyidina Hamza, ya zubar da hawaye, sai ya rantsuwa ya ce, wallahi duk ranar da na kama kafirai muka sake haɗuwa a filin daga, sai na kashe mutum 70 cikinsu, na yi musu irin abin da suka yi wa Hamza. A madadin an yi masa ɗaya, sai ya ce zai rama da 70. Sai Allah ya ce a'a, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan za ku rama, ku rama da irin daidai abin da aka yi muku. Kaga Allah bai ce annabi kakka rama ba, sai ce in za ka rama, ka rama da daidai abin da aka yi maka. Da aka ramuwa ba laifi bace. Muna faɗar wannan ne dan hankalinmu ya dawo jikinmu, sawa'an mu Ahlus sunna da wancananka waɗanda ba mu ba, musamman na abubuwan da suka ɗan faffaru a 'yan kwanakin nan. Kai ka ce in za a yi mana adalci, yadda ka san mu Ahlus sunna ruwa aka yi muka faɗo daga sama, kamar bishiya aka girgiza mu muka zubo a ƙasa, kamar mu ba iyaye ne suka haife mu ba. Amma sai a zagi iyayenmu, a ci mutuncinsu, a yi mana ƙazafi, a yi mana sharri, ba wanda zai ce dan me, ko ba haka ba? Amma ranar da mu muka rama, ko wasu daga cikinmu suka ari ƙafa, suka yi yare irin wanda aka yi mana, ko kuma CB sai ya zama ƙari. Ya ku ‘yan Tijjaniya, idan so kuke ku yi maganin faruwar wannan abu, to ku tsawatar wa wawayen cikinku. Ku tsawatar wa wawayen cikinku, kar su zama ‘ya'yan kuka masu jawo uwarsu jifa. Ka zagi shehin wani, ka zagi malamin wani, ka ci mutuncinsa, ka kai shi wuta. Daman sun gaya muku matasan nan, sun ce za su rama, kuma sai da ranar ramuwar ta zo kuma cibi zai zama ƙari. Ya za a yi cibi ya zama ƙari? Da wannan muke kiran hukuma, idan tana so ta yi adalci, ta kawo maslaha a irin waɗannan abubuwan, duk masu zage-zagen na social media ai an san su, ai ba a ɓoye suke ba, ko ba a jihar Kano suke ba, ai dai a Najeriya suke. A duk inda suke a tattaro su a zo a haɗu. To kai kar ka sake, kai kar ka sake. Wallahi muna faɗa muna nanatawa, duk mai adalci ya je ya bi tarihin izala. ‘Yan izala su aka fara zaga. A yau muna da kasunan da aka zazzagi kakanninmu irin su Malam Abubakar Gumi, aka ci musu mutunci, aka ci wa iyayensu tun zamanin Garmaho. Garmaho ba ma rediyo ba, aka zo zamanin rediyo mai kasan mai zare, aka zo zamanin CD, gashi yau an zo zamanin social media. Muna da record ɗin duka, in ana buƙata za mu iya kawowa. Amma a yau idan aka ce da kai kawo inda Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rama zagin da aka yi masa sau ɗaya, ga kuɗi tiriliyan zambar kaɗi ba, wallahi ba za ka iya cin wannan kuɗin ba. A tarihi bai taɓa rama zagin da aka yi masa ba. Sai da ‘ya'yansa a da'awa suka taso, suka fara jin zafin abin, suka fara mai da martani. Kuma fu mai da martanin mu Ahlus sunna ba fa zagi muke ba. Mu za a ce mana ‘ya'yan zina, ‘ya'yan shegu, kaza kaza, ba za ka taɓa jin wani malamin Ahlus sunna ya ce da wani shege ɗan zina ba. Mu kawai abin da muke yi wanda ya fi zafi shine shehi duk girmansa in yayi ƙaryar ilimi za mu ce ba haka ba ne, kuma mu buɗe littafi mu karanta. Ta ƙala rawi ta mu ba yawa sai zafi zafi. Ba ma zagi. Malam Ja'far ba za ka taɓa jin inda Malam Ja'far ya zagi wani ba. Amma dai duk inda aka yi ƙarya ta ilimi ko aka yi rufa-rufa ko aka yi dodorido, za a zo a kawo littafi a fayyace a karanta.
To amma a ƙarshe sai a dawo da shegu ne, ƴan zina ne, ba ƴaƴan halak ba ne, kaza kaza kaza, duk irin waɗannan zage-zage. Su Malam Jafar kamar ƴaƴa suke a wajen Malam Abubakar Gumi, sahunsu ya zo ya tafi, jikoki suka biyo baya. To kana tsammanin da hankalin kaka da na ɗa da na jika zai zama ɗaya? Idan shi kaka bai tanka ba, ɗa ya zo shi ya tanka, amma tanka ta ilimi, to fa shi jika in ya zo ba fa haka zai ba. To da haka maganin kar a yi, kar a soma, a daina. Wallahi wannan abin na zage-zage ba wanda baya damu, duk mai hankali. To amma ya ka iya? Ya ka iya? Malaman nan da kuka zage su suna da 'ya'ya, suna da iyaye, suna da surukai, suna da almajirai, shugabanni ne a wani ɓangare. Amma kuka sa wa idan ku kwalli ku ce suna wuta. Wani facaye ko ranar Juma'a ko a ɗakin Ka'aba aka wanki Malam Idris aka yi masa kaza, aka yi masa kaza, ɗan wuta ne. Hasali mu ko jikokin ma ka kalli hankalin namu da nasu, ko jikokin mu namu ba za ka ji suna cewa ɗan wuta ba ne. Wato shi Ahlus sunna, alhamdulillah Ahlus sunna ne. Ko ya fusata, hujja ta ne masa me burki da linzami. Wanda ake ganin ya fi kowa kai hari irin wannan harin, Malam Baffa Hotoro, ba za ka taɓa jin ya ce kafiri ba ne, saboda musulunci bai yadda da haka ba. Mu ƙa'idojinmu da dokokin da muke tafiya a kansu na Ƙur'ani da sunna sun hana mu takfirul mu'ayyan. A kira wani a ce kafiri ne ɗan wuta, ba a wannan. Wannan Allah kaɗai yake da ikon wannan. Ko annabawa kaji sun ce wani ɗan aljanna ne, nasu isarwa ne, amma hukuncin na Allah ne. Ko annabawa kaji sun ce wani ɗan wuta ne, hukuncin na Allah ne, su nasu isarwa ne. To amma kai kawai ka zo ka ce ko kaza ko kaza yana wuta, kuma ka zo ka ce an ce Malam Idris ya cika da kalmar shahada, ka ce ƙarya ne. Wai dan Allah wa yafi kusa da mutum a duk duniya? Matarsa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na Aisha ana faɗa daga cikin falalolinta, annabi ya rasu a ina? A ƙirjinta. Aisha ita take ba da labarin abin da annabi ya yi a ƙarshen rayuwarsa. Tace ƙarshen abin da ya yi a rayuwarsa aswaki na aiki, sannan ya ɗaga kai ya ce Allahumma fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Amma kai shehun ka sai matarsa ta faɗi abin da ya cika da shi a ƙarshe kuma ka ce ƙarya ne. Ka fi ta kusanci da shi ne? Ba ramawa muke ba, amma wannan shine abin da ya bayyana na adalci. Mu mun ce kaza, kun ce ƙarya ne, shikenan. To kuma ita sai ta faɗa, kai ka ce ƙarya ne. Wallahi abin da muke kiran hukuma da shi shine a dawo a yi wa tufkar hanci. Ta yadda za a yi wa tufkar hanci shine wannan zage-zagen ba su ne addini ba. Magana ta ilimi da hujja shine addini. Amma ka kira malamin wasu, uban wasu, mijin wasu, jikan wasu, ɗan wasu, shugaban wasu, ka ce masa kaza, ka zage shi, ka muzanta shi, ka ci mutuncinsa. Wallahi summa tallahi in za a bi tarihin Najeriya, Ahlus sunna fara musu wannan akai, ba su san wannan abin ba. Shi yasa a sahunmu na farko ba za ka samu irin wannan ba. Yanzu ka ga abin da Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, kaset ɗinsa da aka fito yake faɗa. Yace Shehu sai ya ce mun kaza, ya ce mun kaza, ya ce amma ya zan yi ni irama? Wannan ita ce tarbiyyar mu. Da haka abin da yake bani mamaki shine waɗanda suke zakalkalewa sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba wai yin kazan shine ka huce ba. Yanzu idan ka ce za ka yi wa Malam Baffa Hotoro kaza ko kaza ko kaza, akwai wanda ba za ka iya masa ba. Yanzu wani daga Nijar ya rama zagin fa, shi ma za ka tsallaka can? In wani daga Amerika ya ramo zagin fa, shi ma za ka kamo shi? To ba a yi maganin matsalar ba. In so ake a yi maganin matsalar bisa ga adalci, waɗanda suke abin nan namu na kusa na Najeriya a jawo kunnensu. Kuma kun ga dai lokacin da suka yi mana wannan bikin, ba wani daga cikin malamansu da ya tsawatar musu, babu shi. Amma mu a malaman Ahlus sunna akwai wanda suka yi me? Suka tsawatar, suka ce ba haka ake ba, wannan ba koyar mu bace, ba daidai ba ne, ko ba haka ba? Sun yi haka ne fa dan a zauna lafiya, ba dan tsoro ba.
Cikin malaman mu akwai wanda suka yi takanas ta Kano suka je ta'aziyya, kai wasu ma har jana'iza. Ko? Wai dan me? Dan a zauna lafiya, ba tsoro. In suka ce ba za su je ba sai me? Amma kuma duk da haka ba a yi musu kara ba fa, sun je jana'izar ana a ta'aziyyar kuma fa aka ce ƴan shegu ne, ana haihuwarsu da ƙin annabi. Dan Allah ina dattako a cikin wannan abu? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba wanda zai tsawatar da wannan abun? Ba wanda zai hana wannan abun? Abun bai dace ba a hankali, bai dace ba a ilimi, bai dace ba. Kiristoci fa suka zo ziyarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tattaunawa ta addini. Lokacin ibadar su yayi, suka tashi za su yi sallah, za su yi ibadar su ta coci a masallaci, sahabbai za su hana su, Annabi ya ce ku ƙyale su, bakin mu ne. Mana shi bako ana girmama shi, ana mutunta shi. Bako ko yayi maka abin da bai dace ba, kakan yi masa me? Kawaici da kara. Amma mutum ya zo maka jana'iza, Bahaushe ya ce ai mutuwa ta wuce komai. Mutum ya zo maka jana'iza, ya zo maka ta'aziyya, amma sakamakon da zaka ce masa ai dan shege ne, ai da ban da kin annabi ake haihuwarsu, mana kafiri ne. To muna faɗa wannan tsakani da Allah dan hukuma ta yi abin da ya kamata. Amma idan hukuma tana ganin ba za ta yi ba, to kada idan Ahlus sunna sun rama cibiyar rinka zama ƙari. Bahaushe daman ya ce ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Amma ba kira muke akan ramuwar ba, amma wannan ita ce hakika, baka da yadda ka iya. In dai ban iya hana ka kai zagi ba, ba ni da ikon in hana wanda aka zaga kuma ya me? Rama. Wannan shine adalci. Allah shi yafi kowa adalci, amma ya ce in an maka kana da damar ramawa, sai dai in kai haƙuri, haƙuri ya fi lada. To fatan mu shine a zauna lafiya. Malamai su karantar da al'umma tsantsagwaran ilimi. Ba laifi ba ne ka faɗi komai na ilimi a saba maka. Kai ba annabi ba ne, ba wahayi ake maka ba. Zaka iya fahimtar ba daidai ba. Za kuma ka iya fahimtar daidai, shi wanda ya zo gyaran ne ya kuskure. Sai ka kawo dalilanka da hujjojinka, shi ma ya kawo nasu, sai a bar masu saurare. Amma ba inda a musulunci aka ce idan malam wani ya faɗa dole kowa ya ja baki ya shiru, babu wannan a musulunci. Manzo Allah kaɗai yake da wannan tambarin. In ya faɗa maganarsa ita ce ƙarshe, end of discussion. Amma banda manzo Allah kowa maganarsa continue discussion ne. Ma'ana in yayi wani zai dora, in yayi wani zai dora. Yace ina gani, wani ya ce ba haka ba ne, ni kuma ga yadda nake gani. Shine Imam Malik ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Ba wani daga cikin mu face wanda zai faɗa kuma za a faɗa masa, illa sahiba hadha alqabr, sai dai mai wannan kabari sallallahu alaihi wasallama. To amma abin da ake cewa shine dole ne idan za a yi raddi a yi ladabi wajen raddi, a faɗi maganganu na ilimi, ba a soki shaksiyar mutum ba. Garin kai masa raddin ilimi ka koma aibata halittarsa, wannan kuskure ne. Amma magana kaza a ilmance ba haka bace, ga yadda take, ga hujjoji, ga dalilai, amma ba magana ce masa dogo wada me kaza me kaza, wannan bai shafe ka ba, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. To da haka da hukuma za ta shigo ta taimaka wa musulmai wajen tsara wannan tsarurrukan, to da zai yi matuƙar kyau, musamman inda waɗannan abubuwan suke faruwa garin musulmai ne, gwamnonin musulmai ne, kuma galibi ma zaka tara akwai ma'aikatu na me na addinin musulunci, ko dai shari'a commission ko hizba, duk za su iya wannan aikin, za su iya handling wannan case ɗin, ko akwai council of ulama, ko akwai supreme council ko shari'a. To duk waɗannan za su iya shigowa su taka rawar da ya kamata, amma fa sai in an cire son zuciya. Allah ya sa mu dace. Da haka Ubangiji ya ce fala udwana, kalmar fala udwan kamar yadda na gaya mana, ai fala atida'a, babu ƙetare iyaka. Kuma me ake nufi da ƙetare iyaka a nan? Shine ramuwa. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba ramuwa ake nufi ba, ana nufin babu kuma yaƙi illa ala zalimin, sai akan azzalimai. Su waye azzalimai? Shine mushrikai. An gane ko? To amma waɗansu malaman suka ce a'a, fala udwana abin nufi fala sabila, ba wata dama ta a taɓa wani ta fuskar jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa bayan ya musulunta.
Babu wannan damar. Da haka fala udwana bi ma'ana fala sabila, daidai da faɗin Annabi Musa, ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Da haka fala udwana bi ma'ana fala sabila. Malai ce ai fala udwana ai i'tida'a bi qatlin aw ghairihi, babu kuma sauran ƙetare iyaka na kisa ko wani kisa, illa ala zalimin, sai ga azzalimai. Wa man intaha, duk wanda ya hani gabaran zalunci, ya hani gabaran shirka, falaysa bi zalimin, wannan ba azzalimi ba ne, ba mushriki ba ne, fala udwana alaihi, da haka ba za a far masa da yaki ba. Wannan aya akwai makamanciyarta a cikin suratul Anfali. Fadin Allah wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Anan wa yakuna ad-dinu lillah ba kulluhu. Sai malamai suka ce a nan saboda da kafiran Makka kadai ake, amma a can da dukkan kafirai ake, shi yasa a can sai aka ƙara kulluhu, a nan kuma sai aka takaita babu kulluhu. Fala udwana illa ala zalimin, can kuma yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce me?
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah madaukakin sarki ya ce ash-shahrul haramu, lallai wata mai alfarma, muqabilun bish-shahril harami, daidai yake da wani watan mai alfarma. Ma'ana ita alfarma ta lokaci daidai take da juna, kamar yadda alfarma ta waje daidai take da juna, kamar yadda alfarma ta mutunci daidai take da juna, haka alfarma ta dukiya daidai take da juna. Me wannan yake nufi? Ana nufin idan mutum ya keta maka alfarmar waje, to kai ma zaka iya keta masa alfarmar waje, ba wai dan tsadar wajensa daidai yake da tsadar wajenka ba. A'a, mutum ne ya zo ya rusa maka katangar gida, amma kai katangar ka ta ƙasa ce, sunanta me? Katanga. Shi kuma yana da katanga ta asin da asin, ko ta zinare da zinare, sai ka je ka rusa. Ba za a ce a to ai shi katangar ƙasa ya rusa masa ba. Eh, ita ma sunanta katanga, ko da me aka yi ta sunanta me? Da gida a Abuja da gida a Kano sunansu me? Da gida a Kano da gida a Ingila sunansu me? Amma ba ana nufin tsadar su ɗaya ba. Dama ai ba zai su zama tsadar su ɗaya ba. To abin da musulunci yake nuna mana a nan shine, idan ka san abinka yana da kima, yana da daraja a wajenka, to kakka taɓa na wani irinsa. Domin in ka taɓa na wani irinsa, ko bai kai naka daraja ba, zai ja a yi me? A taɓa naka. Yanzu misali, hanci sunansa me? Hanci. Amma duk hancin mutane iri ɗaya ke? Hancin wani ya fi na wani kyau. To amma dukkan hancinka sai ka je ka zunguri hancin wani, ba ruwan shari'a da cewa ai hancinsa nakakke ne. Ko yaya hancinsa yake, sunan hancinsa hanci. Da haka za a zo a taɓa hancinka a madadin hancinsa. Ido sunansa ido, amma ido daidai kimarsa take? Wani idonsa kar yake kallo, wani idonsa dindimu dindimu ne, amma dai sunansa me? Ido. In ka je ka tsokali idon wani, baka cewa to ai ni nawa idon yafi nasa kyau, ai shi nasa ma sai ya sa tabarau yake kallo. Ba ruwan shari'a da wannan, sunan idonsa ido, naka ido. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ya ce mun riga mun rubuta musu tun a cikin Attaura, kuma gashi a Qur'ani muna nanata muku, annan nafsa bin nafsi, rai daidai take da rai, wal aina bil aini, ido daidai take da ido, wal anfa bil anfi, hanci daidai yake da hanci, wal udhna bil udhni, kunne daidai yake da kunne, was sinna bis sinni, haƙori daidai yake da haƙori, wal juruha qisas, sauran miki kuma da rauni za a yi kisasi. To da ka asali mutum in yana so ya kiyaye alfarmarsa, to kai ya keta alfarmar wani. In yana so ya kiyaye mutuncin kansa, kar ya keta mutuncin wani.
In yana so ya tsare dukiyarsa, kar ya taɓa dukiyar wani. Amma duk lokacin da ka taɓa wani abu na wani, to ka jawo a taɓa irin wannan abin naka. Da haka Allah yana yi mana zance dalla dalla, filla filla. Shine Allah ya ce ash-shahrul haramu, ku sani wata mai alfarma, bish-shahril harami ay muqabilun, yana daidai bish-shahril harami da wani wata mai alfarma irinsa. Fa kama qatalukum, irin yadda kafirai suka yaƙe ku fihi a wata mai alfarma, faqatuluhum, kuma ku yaƙe su fi mislihi a cikin irinsa. To kaga asali yaƙi a wata mai alfarma menene? Haramun ne. Amma Allah ya ce idan wani ya keta maka alfarma cikin wata mai alfarma, to wannan haramcin fa ya tashi daga kanka. Yanzu kai zaka rama a matsayin ramuwa, ba a matsayin mai keta alfarma wata mai alfarma ba. Shi da ya fara faɗa ko yaƙi a cikin wata mai alfarma ya keta alfarmarsa, shi ne wanda ya keta alfarmar wata mai alfarma. Dan misalin ya daɗa fito mana, mutum ne ya zo sai ya zagi iyayenka, sai kai karama. To yanzu a tsakanin kuwa bai san darajar iyaye ba? Shine kai da karama, kai ka san darajar iyaye, domin yanzu kara naka iyayen kake. Amma shi da ya zagi iyayenka da farko shine bai san darajar iyayensa ba, domin ya jawo musu me? Zagi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine wanda ya zagi iyayensa. Sahabbai suka ce wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Ai da nauyi mutum ya kalli babansa ya ce wa baban ka ci kaza kazanka. Yana da wahala, ko mahaukaci da wuya ka samu wanda zai wannan. Yana da wahala mutum ya kalli mahaifiyarsa ya ce kin ci kaza kazanki, yana da wahala ko mahaukaci. To amma ya manzo Allah ya faɗi haka yana faruwa, inda baya faruwa annabi ba zai faɗa ba. Shi yasa abin ya daure wa sahabbai kai, sai suka ce ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Sai manzo Allah ya ce yasubbu abar rajuli. Abinda ake nufi da mutum ya zagi iyayensa shine ya je ya zagi uban wani. To shi kuma wannan wani in ya tashi dawowa fa yasubba abahu, sai shi ma ya rama akan nasa uban. To yanzu a nan ba wanda ya rama ne mai laifi ba, wanda ya fara shine mai laifi. Shi wanda ya rama kare iyayensa yake, dan halak ne, dan halak baka taba masa iyaye ya ƙyale. Amma shi wancan shine banzan bazara, bai san darajar iyayensa ba, ya je zagi iyayen wani. To da haka haka al'amarin yake. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake lalle ku sani dai alfarma daidai take da alfarma. Uba bai fi uba ba, uwa ba tafi uwa ba, malami bai fi malami ba, shehi bai fi shehi ba. Wannan shine a shari'ar musulunci. Kamar yadda wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma, masallaci mai alfarma daidai yake da masallaci mai alfarma. Ko a maka mutum ya tsinka maka mari a gaban Ka'aba, tsinkamar. Sai dai in kaga dama kai haƙuri, wala in sabartum lahu khairun lisabirin. Amma Allah ya baka dama. Domin idan wane ya gane in ya mare ka a Ka'aba baka ramawa, to sai ya ci bashin marin ka sai an je Ka'aba. Da an je ya tsinke ka da mari. To amma musulunci ya ba da dama wani lokaci dan a dakatar da ɗan ta'adda in yayi ai masa dan ya ji daidai. To daga gaba ne zai gane, oh ashe haka ake jin zafi in an yi mari, to ba zai sake marin wani ba. To da haka malam yake cewa raddun, wannan aya mai da martani ne listi izamil muslimina zalika, saboda musulmai suna ganin nauyin haka. Kafirai ne suka ɗana tarko na cewa tunda Muhammadu baya yaƙi a cikin watanni masu alfarma, kuma Muhammadu baya keta alfarmar wata mai alfarma da shi da mutanansa, to ku bari ba za mu yaƙe su ba sai watanni masu alfarma sun shigo. Da haka in wata mai alfarma ya shigo, za mu faɗa masa da yaƙi. In wata mai alfarma ya shigo, a nan za mu taɓa su domin mun san ba abin da za su yi mana. To shine sai wannan aya ta sauka, Allah yake cewa a'a, wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma. Ma'ana idan kafirai suka yaƙe ku a cikin watanni masu alfarma, to kuma ku rama. An gane ko? Shine al-Imam Abu Hayyan yake cewa qala ibn Abbas wa Mujahid, Abdullahi dan Abbas da Mujahid sun ce, wa Qatada da Qatada, wa Miqsamu da Miqsamu, wa Suddi da Suddi, wa Rabi'u da Rabi'u dan Anas, wa Dhahaku da Dhahaku dan Mazahimi, wa ghairuhum da ma wasu waɗannan cikin sahabbai da tabi'ai, duka suka ce nazalat fi umratil qada'i. Wannan aya ta sauka ne sakamakon umara taranko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Lokacin da annabi ya zo zai shiga Makka a shekarar Hudaybiya, kafiran Makka suka ce ba su yadda ba, sai dai shekara mai zuwa ya dawo. To shine a shekara mai zuwa annabi ya dawo. To wannan dawowar ita ake kira da umratul qada, Umara ta ranko, umara ta biyan bashi. Wai kamar a can an hana annabi, da haka yanzu ya zo ya biya bashi. Amal hudaybiyati, a shekarar da aka yi sulhul hudaybiya. Wa kana al mushrikuna, ya ce domin mushrikai sun kasance, qataluhum zalikal am, sun yaki annabi da sahabbai a wannan shekara, fi shahril harami, a wata mai alfarma, wa huwa zulqa'dati, shine watan zulqa'ida. Faqila lahum, sai aka ce da su, inda khurujihim li umratil qada'i, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai za su fito dan su zo yin wannan umara, wa karahatihim alqitala, kuma an san daman ba sa son yin yaki a wannan lokaci, wa zalika fi zulqa'dati, domin watan zulqa'da ne. To shine sai aya ta sauka, asharul haramu bishahril harami wal hurumatu qisas, ay hatakuhu bi hatakihi. Abin nufi, wanda ya keta maka alfarma a wata mai alfarma, addinin musulunci ya baka dama karama. Abinda ba a yadda ba shine kai ka fara, amma karama to wannan ba laifi ba ne ba. Daidai da faɗin Allah, wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi, fa in qataluukum faqtuluhum, kadhalika jazaa'ul kafirin. Da haka dai Allah ya ce ash-shahrul haram, lalle wata mai alfarma, bi shahril harami, daidai yake da wata mai alfarma na in an cuce ka a cikin sa karama, in an yaƙe ka a cikin sa karama, kai mai ramuwa baka da laifi. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri kuma ya ce, sa'ala al-kuffaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kafirai ne suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, hal tuqatilu fi shahril harami, shin kai kana yaƙi a wata mai alfarma? Addinin da aka kawo maka shi an maka izini da yin haka? An gane ko? Fa akhbarahum, sai annabi ya ce da su, annahu la yuqatilu fihi, addinin da Allah ya masa wahayi babu yaƙi a cikin wata mai alfarma ibtida'an, a matsayin farawa. Fahammu bil hujumi alaihi, da suka ji hakan sai suka riƙe a matsayin sata ansa, sai suka je suka shirya suna jiran watan mai alfarma ya zo sai su afkowa annabi. Wa qatli man ma'ahu hina tami'u annahu la yuqatilu, da kuma su kakkashe masa sahabbai lokacin da suka yi tsammanin in sun masa hakan ba zai rama ba. Fa nazalat, sai ku aya ta sauka, ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas. An gane ko? Ta fuskar li'irabi malamai suka ce kalmar ash-shahru a nan mubtada ne, to amma ina khabar din? Bish-shahril harami shine khabar, jar wal majrur fi mahalli raf'in shine khabar. An gane ko? Da haka yadda zancen yake, intihaku hurmati shahril harami ka'inun bintikahi hurmati ash-shahril haram. Keta alfarma wata mai alfarma tana yiwa idan wani ya keta maka alfarma a cikin sa. To sannan alif da lam din cikin ash-shahru suka ce lil ahadi, alce ahadiyya a kaulin wasu malamai. Abin nufi ana magana akan wannan kissar da muka karanta, dan haka wata mai alfarmar da ake nufi shine watan Zulqa'ada, domin kissar da muka karanta yanzu abin ya faru ne dangane da watan Zulqa'ada. Da haka a fassara kamar ka ce ne ash-shahrul harami, wannan watan mai alfarma na Zulqa'ada da abin da ya faru a cikin sa, bishahril harami daidai yake da wani irin sa na Zulqa'ada mai alfarma kuma kurama a cikin sa. Da haka sai zama al din ahadiyya ce, ma'ana ana magana ne da wani watan daga cikin watanni masu alfarma, ba dukansu ba. Wani watan? Zulqa'ada, saboda abin da ya faru ya faru a cikin sa. Amma wasu malaman suka ce al din al ce jinsiyya istigraqiyya, abin nufi duk wata mai alfarma kimarsa ɗaya take da kowane irin wata mai alfarma. Da mutum zai maka ta'addanci a Zulqa'ada, kaga Zulqa'ada ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma, to ba ce sai ka jira Zulqa'ada ya zo karama ba, kana da damar karama a Al-Muharram, saboda shi ma Al-Muharram wata ne mai alfarma. Ko karama a Rajab, Rajab shi ma wata ne mai alfarma. An gane ko? Ko karama a Zulhijja, shi ma wata ne mai alfarma. Duk wata mai alfarma daidai yake da duk wani wata mai alfarma. Da haka sai ta zama alce istigraqiyya, istagraqat jami'al jinsi. An gane ko? Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wal hurmatu qisas, kuma ku sani ita alfarma daidai da daidai take da yar uwarta. Kalmar wal hurmatu qisas, malai ce hurmat jam'i ne na hurmatu, ai ma yajibu ihtiramuhu, ana nufin duk abin da ya zama wajibi a kiyaye shi. Mutunci wajibi ne a kiyaye shi, addini wajibi ne a kiyaye shi, dukiya wajibi ne a kiyaye ta, salsala tsatso wajibi ne a kiyaye. To duk wani abu mai alfarma wanda ya wajaba a kiyaye alfarmarsa daidai yake da makamancinsa mai alfarma, shi ma a kiyaye shi. An gane ko? Dole ne ka kiyaye mutuncin kanka, to dole ka kiyaye mutuncin wani. Zubar da mutuncin wani yana ja a zubar da naka.
Dole ne ka kiyaye alfarmar iyayen wani ta hanyar kar ka zage su. Zagin iyayen wani na jawo a zagiwa iyayenka. Dole ne a kiyaye addinin kowa, saboda me? Addini abu ne wanda ya zama wajibi a kiyaye. Ta sanadiyar haka haramun ne ka zagi addinin kowa. An gane ko? Shi yasa Allah subhanahu wataala dan ya kafa mana wannan ka'ida, ba wai dan Allah yana ganin girma da mutuncin gumaka ba. Duk gumaka ba su da mutunci a addini. Amma kuma a wajen wasu fa suna da alfarma. Yanzu a wajen wani mai bautar kyankyaso, kyankyason a wajensa kima ce da shi. To idan ka san wani yana girmama kyankyaso, kar ka kuskura ka zagan masa kyankyaso. Kai ne a idan ka kyankyaso bai da daraja, shi a wajensa kyankyaso abu ne mai daraja, to kar ka zage shi, domin idan ka zagi kyankyaso, shi a wajensa kyankyaso fa ba irin a wajenka yake ba. To shi ma sai ya kalli wani abu mai kima mai daraja wanda shi a wajensa yayi kama da kyankyaso. Duk kiman abin ku a wajenka, to sai ya zagi wannan abin. Wanda ya riki kyankyaso Allah yake bauta masa, kaga a wajensa kyankyaso abu ne mai daraja. To kai musulmi a wajenka me ke da irin wannan darajar? Allah shine abin bauta. To in ka zagi kyankyaso a matsayin abin bautar wani, to shi kuma sai ya zagi Allah wanda ya san shine abin bauta kai kuma a wajenka. Shi yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku zagi dukkan wani abin da wasu suke kira a matsayin Allah suke bauta masa, domin me wannan zai jawo su ma in sun tashi ramawa sai su rama akan Allah, saboda sun san wannan kimar da wannan darajar a wajen ku Allah ke da ita, to sai su rama a kansa. To mu kiyaye wannan. Shi yasa sau da dama ina faɗa ina nanatawa, ku lura da kyau, idan Ahlus sunna za su yi martani ko raddi, ba zagi suke ba, magana suke ta me? Ta ilimi. Magana suke ta ilimi. To su kuma waɗanda ba mu ba, su faɗar wannan maganar a ilimi su a wajen su wai shine zagi, kuma sun san ba zagin ba ne. Amma me yasa suke cewa zagi? Saboda su sa mutane su kika, saboda su sa mutane su ji haushinka. Sai a ce ka zagi Shehu Tijjani. Ai na ka zagi Shehu Tijjani, ka ce masa me? Me zagi? Ai zagi an san shi. A'a, ca ne kaza da kaza da Shehu Tijjani ya faɗa a ilmance ba daidai ba ne. Idan kana ganin saboda Shehu Tijjani ya girme ni, yayi kakan kaka da ni, shi ma a gabansa akwai malaman da sun yi irin wannan da shi, kuma a ilmance kila ya musu gyara. Shi ma sai a ce ya zage su? Gyara a ilimi ba zagi ba ne. Ba inda gyara a ilimi ya zama zagi. Dama sai ka ji sun ce muna zagin Shehu Dan Fodiyo, muna zagin wa, muna zagi, duk su tarkata da wanda ma aka yi masa gyaran na ilimin da wanda ba a yi masa ba, sai duk zagi. Su a wajen su in sun ce zagi suna nufin wannan gyaran na ilimi, saboda su abin da suka ɗauka idan malami ya faɗi magana sai dai a shiru. Wanda kuma wannan ba musulunci ba ne ba. Ba musulunci ba ne ba. Allah da kansa ya ce ai tattaunawa ta ilimi, wajadilhum billati hiya ahsan, ku tattauna da su amma ta hanya mai kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, kar ku tattaunawa sai mai kyau. Ashe akwai tattaunawa, kuma a cikin tattaunawan nan kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Ina maganar zagi a ciki? To amma su da ba tattaunawa ta ilimi suke ba, su ne suke zage-zage. Su ne suke zage-zage. A kamo Ibnu Taymiyya a ce kaza, a kama malam wani a ce kaza, a kama malam wani a ce kaza, shine kawai. Amma ba magana ta ilimi ba. Yasa malam Jabir yake cewa to mutumin da bai zai iya kawo hujja ba, in bai zagi ba me kake so yayi? So kake kumbura ya fashe? Dole ya ce sai yayi magana, to kuma ba zai iya faɗa ba. Irin abin da kai kake faɗa shi ba zai iya faɗa ba. To me kake so kai yayi? Sai ka dan bashi a shariyarsa ta minti 2. Kai ka ja ayar Qur'ani amma kabbara, kaga shi sai ka bashi a shar shi ma ai makabbarar, tunda dai dole sai an mar. Da haka dai mu yi hattara ƙwarai da gaske, tattaunawa a ilimi daban, zagi daban. A tattaunawa ilimi babu zagi. Ko an ce malam wani abin da ya a nan kuskure ne, ba zagi ba ne. Ai cewa wani yayi kuskure ba zagi ba ne, ba dan adam ba ne, dan adam baya kuskure. Manzo Allah duka yi mana kuɗin goro ya ce kullu ibn adam khata'u, duk dan adam mai kuskure ne. Kuma ya ce wa khairul khata'ina tawwabun, fiyayyin masu kuskure su ne masu tuba. Allah da kansa ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda in suka yi alfasha ko suka zalunci kansu suka tuna Allah sai su istighfari, sun san ba mai yafa zunubi sai Allah, ba sa ci gaba da aikin laifi alhalin sun san laifi ne.
Ashe kenan suna yin laifin. Da haka ba wani ɗan adam da zaka zo ka ce ma'asumi ne ka wanke shi ba zai yi kuskure ba. A'a, zai iya kuskure, kuma amana ce ta ilimi idan ka yi kuskure a tunatar da kai, a faɗakar da kai, a gyara maka. Kai ma idan wani yayi ka tunatar da shi, ka faɗakar da shi, ka gyara masa. Shi da wannan ne al'umma manzo Allah tafi kowace al'umma zama fiyayyen al'umma. Ba wai da yawan shekaru muka fi al'ummomin da suka gabata ba, bal ma sun fi mu tsawon rai. Ba wai da lafiyar jiki muka fi su ba, sun fi mu lafiyar jiki. Walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi. Allah ya ce mun ba su abin da ba mu ba ku ba. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida, mun ba su ji da gani da tunani duk ya kere naku. Amma fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum idh kanu min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Me kuka fi Yahudawa da shi? Ku in kun ga ba daidai ba kuna gyara wa junanku, amma su ba sa yi. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu yatadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. So kuke mu zama Yahudawa? Ayi wa Allah ƙarya kowa ya sani, amma kowa ya san ku yadda kai. Ayi wa manzon Allah ƙarya kowa ya san ƙarya ce, kuma a kau da kai. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan munafurci ne. Kuma al'ummar manzo Allah, Allah bai mata shaidan munafici ba, ko da za a samu munafukai a cikin ta, amma manzo Allah ya ce akwai waɗanda za su tsaya ko ana ha maza ha mata, in an yi ba daidai ba sai sun gyara. La tazalu da'ifatun min ummati alal haqqi zahirina, ba za ta gushe ba wata al'umma cikin al'umma ta wanda za su tsaye wa gaskiya duk zargin mai zargi ko mun tsinin tsini. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum, da wanda zai zage su da wanda zai cutar da su ba zai cutar da su da komai ba, ba zai sa su daina ba. Manzo Allah ya ce hatta ya ati amrullah, har alkiyama ta tashi. Da haka idan ba wani Allah zai tada wani, idan ba wani wani zai zo, in ba dan gari ma sai Allah ya jeho bako. Ƙaryar dai ba za ta sake ba. Kuma manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga wani abu ba daidai ba daga cikin ku ya canja da hannu. In Allah ya bashi ikon canjawa da hannun, kamar masu mulki kenan, su suke canjawa da hannu, suke da ƙarfin soja, ƙarfin ɗan sanda, ƙarfin alƙalai, su canja da hannu, suke da ƙarfin rubuta doka. Fa in lam yastati, in kai baka cikin su fa sai ka ga barnar, shi gwamna bai gani ba kai ka gani, amma kai baka da ƙarfin hannu sai ƙarfin baki, aya da hadisi, fa bilisanihi, sai kai da bakinka. Malamai suka ce wannan kuma power malamai ce. Su malamai abin da aka san su da shi shine su faɗa da baki, su yi wa'azi, su shelanta, su nanata, su kururuta, bilisanihi, da baki. To in kai baka cikin masu mulki, baka cikin malamai fa, kai ma duk da haka kar ka zura ido. Sai aka ce fa bi qalbihi, kai kuma ka ki abin da zuci. In a gaban ka ake, ka tashi ka bar wajen, kar ka zauna a ci gaba da yi da kai. Amma ana laifi kai baka hana da hannu ba, baka cikin masu hana da hannu, kai baka yi wa'azi da baki addina ba, baka cikin masu wa'azi, baka da ilimin wa'azi, kuma kana zaune ana yi a wajen. To idan Allah ya fusata in ya turo azaba har kai. Da haka addinin musulunci addinin haɗin kai ne, ba addinin haɗin baki ba. Abinda da yawan mutane ba su fahimta ba, so suke a yi haɗin baki amma ba haɗin kai ba. Haɗin baki ba zai taɓa yiwa ba. Haɗin baki shine ina laifi ka rufa min asiri, kana yi in rufa maka, in ƙyale faɗakarwa akan laifinka, kai ma ka daina faɗakarwa akan laifina. To al'umma manzala ba za ta taɓa haɗuwa akan haka ba. Allah ba zai taɓa bari ai wannan haɗin kan ba, haɗin bakin ba. Abinda Allah yake nufin mu da mu shine mu haɗa kai. To shi kuma akwai dokoki da ƙa'idojin haɗa kai, Allah ya gaya mana. Ba mu ƴan izala muka sa ba, ba ƴan Tijjaniya suka sa ba, ba ƴan Ƙadiriya suka sa ba, ba gwamnatin ƙasa ta sa ba, ubangijin da ya halicce mu ne duka ya sa. Ƙa'idojin haɗin kai shine a tsayi akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah akan fahimtar sahabbai. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah Wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. In dai ana so a haɗa kai, to ga ka'idojin nan. A haɗa kai akan kaɗaita Allah da bauta. Ba wani abu da musulmi zai haɗa kai da ɗan uwansa akai wallahi in ba tauhidi ba. Babu abin da zai iya haɗa kai in ba tauhidin Allah ba. Shi yasa Allah ya haɗa mu akan wasu abubuwa ɗai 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 ɗai. Duk wanda ya ware yayi nasa, shi ya raba kai. Allah mu ɗaya ne. Duk wanda ya shirka ya ce ga wani abu Allah, ga wani wanda za a yi wa abin da ake wa Allah, to shi ya raba kai. Annabin mu ɗaya ne. Duk wanda ya ɗauki wani shehi ya ce shi ma yana da power annabi, zai iya kawo saƙo yadda annabi ya kawo, shi ma a bi shi, shi ya raba kai. Alƙiblan mu ɗaya ce, Ka'aba muke zuwa mu aikin hajji, mu umra. Duk wanda ya ce za a tafi wani gari ba Maka ba, ba Madina ba, a je a yi ziyara can ma a ɗebo ruwan rijiya, shi ma Zamzam ne, shi ma garin sunansa Madina, to shi ya raba kai. Shi yake ƙoƙarin ya kwashe wa annabi mabiya dan ya tara wa wani. Idan ka ya ƴan uwa mu hattara, mu gane ga abin da yake haɗin kai, ga abin da kuma yake haɗin baki. Haɗin kai yana yiwuwa, ga kuma ƙa'idojin yiwuwarsa. Haɗin baki kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, domin su waɗanda suke cewa a yi haɗin baki ijunansu ma ba za su iya haɗuwa ba. Allah ya ba mu ƙa'ida ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to shine za su shirya, shine za a haɗa kai. Amma fa in tawallaw, in suka janye, fa inna ma hum, su kansu ma fi shiqaqin, sai sun rabu. Su kansu ba za su iya haɗa kai ba. To amma tare da haka akwai abubuwan da za mu haɗa kai na rayuwa, wannan kuma daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa zafin aqida, ya fi kowa kishin musulunci, ya fi kowa zafin aiwa Allah shirka. Amma akan kula da Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kai da Yahudawa ma. Mu tsare garinmu, duk garinmu ne. Mu tsare ƙasarmu, duk ƙasarmu ce. Da musulmi a Najeriya, da Kirista, da ma wanda yake bautar dodo, da ma wanda ya ce shi ba zai bauta wa komai ba, duk ƴan me? Ƴan Najeriya ne. Ba laifi mu yi abin da zai haɓaka Najeriya. An gane ko? Mu yi addu'a Najeriya ta samu tsaro. Duk abin da zai kawo fitina mu yi iya ƙoƙari mu ga mun kawar da shi. Amma hakan fa baya hana in yi wa'azi kai wa'azi akan ka'idojin da addinin mu ya ɗora mu. In riƙe amanar ƙasa, ka riƙe amanar ƙasa, ƙasa ta ce ƙasar ka ce. Wannan musulunci bai hana mu ba. Ka bi dokokin ƙasa, in bi dokokin ƙasa, duk mu ƴan ƙasa ne. Wannan musulunci bai hana mu ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana haka a aikace. Zaman annabi da Yahudawa a Madina da munafikai a Madina shine yake ba mu turu kala na yadda musulmi da wanda ba musulmi ba za su zauna. In an bi wannan ka'idojin kowa zai zauna lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa sassautowa daga wani abu na addinin sa ba. A ce a daina kaza da sunan addini dan kada su wani su jawo shi, a'a. Lakum dinukum ku ina ku in nawa. Wannan kan babu shakka. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fitar da tsari na kasuwanci irin na musulunci, musulmi suna rayuwa akai. Da ta kai ta kawo ma aka raba kasuwa, ga kasuwar musulmai, in ka shiga wannan kasuwar dole a yi maka dokoki da ka'idoji na musulunci. Ga kuma kasuwar Yahudawa, ba kuma a hana ka ka je kai siyayya da su ba. Amma dokokin musulunci ba za su hausa 100% ba, saboda su ba musulmai ba ne ba. Wannan ba laifi ba ne ba. Ko a Najeriya ai akwai wannan ka'idojin. Akwai jihohin da musulmi suka fi yawa, dokar ƙasa ta ba su dama su yi amfani da me? Shari'a court. Yanzu mu nan duk ana amfani da shari'a court. In ka kai matarka ƙara ko ta kai ka ƙara ko ka kai ƴaƴanka ko rabon gado ya tashi, duk akwai shari'a court. Za a yi muku doka ne ta musulunci 100%. Kuma duk da haka a Kano babu kiristoci, babu maguza, an ce dole sai sun je shari'a court, saboda su ba musulmai ba ne ba. To irin waɗannan abubuwan ne da yawa muke jahilta su. Amma sau da dama ba wai wasu ba su sani ba ne, sun sani, tsokana ce ga musulmai. Kai musulmi ne ka daina naka, amma shi kowa ya nasa. Kaga wannan ai zalunci ne, danna haƙƙin addini ne. Musulmi ne in yayi wa'azi sai a ce shi fitinanne ne, amma fa sauran kafirai suna faɗar abin da musulmi bai isa ya faɗe su ba, amma suna su ba fitina ba ne ba.
Idan bam ya tashi ne sai a hana me? Sai a hana mata su sa hijabi ko wani abu. Amma su fa kiristoci ba a hana mata su sa mini skirt ba. Kuma mai mini skirt nawa ce ta tashi da bam? Yawa. Idan maganar ta'addanci ta taso sai a farwa musulmai. Alhalin ta'addanci ba shi da gari, ba shi da addini, ba shi da al'umma. Abinda wannan yake nufi, a kowane addini zaka iya samun ɗan ta'adda. Kamar ɓarawo ne, yana da addini, yana da gari, yana da ƙabila. A kowace ƙabila zaka iya samun ɓarawo, a kowace ƙabila zaka iya samun ɗan fashi da makami. Baya yiwuwa dan an yi fashi da makami kawai sai ka ce ƴan ƙabila kaza ne, dan an kama ɗaya daga cikin su. Wannan ba kai musu adalci ba. Da haka musulmi su fahimci wannan, mu gane cewa addininmu shine addinin da yafi kowane addini, shine addinin da in an bi shi za a yi zaman lafiya. To amma duk da haka tunda wasu suka ce ba za su yi ba, ba za mu tursasa su ba, amma kuma su ma ba za su hana mu me yin namu ba. Fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'budu wa la ana abidun ma abadtum wa la antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas faman itada alaykum, shine ma ya ce wal hurumatu qisas ay yuqtasu bimithliha. Abin nufi alfarma ana kisasinta bimisliha da kwatankwacinta. Duk wanda ya keta alfarma irin makamanciyar wannan alfarmar, to fa shi ma za a keta masa irin wannan alfarmar daidai da daidai makamanciyar irin yadda ya keta ta wani. Ai idan tuhikat, idan wani keta alfarmarka to za a keta masa alfarma makamanciyar irin taka. To sai dai a nan malamai suka ce keta alfarma iri biyu ne. Akwai keta alfarma cikin abin da ya shafi mutunci, ko cikin abin da ya shafi dukiya, ko cikin abin da ya shafi jini. An gane ko? Duk abin da sunansa kisasi, mana za a ɗaukar wa wani fansa daga wani, to a nan ba mutane ne suke yi da kansu ba, shari'a ce take musu. Wannan shine ra'ayin Imam Malik da wasu daga cikin malamai. Duk wani abu da sunansa kisasi, to ba kai zaka rama wa kanka ba, waye zai rama maka? Hukuma ce. An gane ko? Wani ya cire mun haƙori, to ba ni zan cire masa ba, hukuma za a je ta cire masa. An gane ko? Wani ya yanke mun kunne, ba ni zan yanke masa kunne ba, wa zai yanke masa? Hukuma. Amma wane ya gaya mun bakar magana, to ba hukuma ce za ta rama mun ba. Ina ba ta an gane. Wani ne ya ce maka dolo shashasha banza, yanzu sai ka kai shi kotu, alkali ya ce masa dolo shashasha banza? Ko ka je kotun alkali zai baka dama ne ce to rama, ce masa dolo shashasha banza. Amma ya cire maka hannu, ko ya cire maka haƙori, ko ya yanke maka kunne, to in an je kotu fa ba alƙali wuka zai baka ya ce yanke masa ba. A'a, akwai wanda hukuma ta tanada don wannan aikin. Za a je a duba zurfin illar da ya maka da komai da komai, hukuma ita za ta rama maka. Kai dai kaga an rama ma shikenan. Wannan shine. Da haka Imamu Malik ya ce duk abin da kisasi ne to mutane ba sa ɗaukar doka a hannu. To sannan sai kuma ire-iren hukunce-hukuncen da Allah ya ce ga dokar da za a yi, to wannan kuma ba za a barka kai da kanka ba, Allah ne zai yi maka. Abin nufi shari'ar Allah da doka da oda su za su yi maka. Misali, mutumin da ya maka ƙazafi, ƙazafi taɓa mutunci ne ko? Amma ta fuskar magana. To a musulunci ba ta fuskar magana ake ramawa ba. Za a nemi ya kawo shaidu guda huɗu. Idan ya kasa sai a yi masa me? Sai a masa bulala 80. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. An gane ko? To har izuwa faɗin Allah madaukakin sarki dai, fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Idan ya kasa kawo shaidu na abin da ya jefe ka da shi na kazafi, shaidun nan guda huɗu, to sai an masa bulala 80 kuma ya zama cikin fasikai. Abin nufi Daga yanzu ba za a sake karɓar shaidarsa ba, domin fasiki ba a karɓar shaidarsa, sai dai fa in ya tuba ya canja aiki ya gyara halayensa, to kuma sai ya sake dawowa mutumin ƙwarai wanda za a iya karɓar shaidarsa. Shine Allah ya ce wal hurmatu qisas faman itada alaikum, duk wanda ya ƙetare muku iyaka, mala ya ce bil qitali, ta hanyar fada ku da yaki, fil harami, a gari mai alfarma shine Makka ko Madina, awil ihrami, ko a lokacin da kuke sanye da harami na aikin haji ko umra, fa atadu alaihi, to kuma kurama kurama a Makkan, kurama lokacin da shi ma yake sanye da harami, bi misli ma atada alaikum, da irin kwatankwacin abin da ya ƙetare muku iyakar da shi. Idan mari yayi muku kumare shi, in dundu yayi muku kurama da dundu, inda makami yayi ku yi da makami, inda baka yayi ku yi iya da baki, shine bil mumasala, bi misli ma atada alaikum, da kwatankwaci. Shi yasa malamai suka ce mai ramuwa baya laifi sai a waje ɗaya, wajen shine in yayi sama da yadda aka yi masa. An gane ko? Mai ramuwa baya laifi sai a waje ɗaya. Wani waje ne? Shine yayi sama da yadda aka yi masa. Ka zage shi, da ya tashi ramawa ya hada da zagi da mari, to ya wuce gona da iri. A musulunci baka allura ai maka garma, allura daidai da allura. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, fa in aqabtum fa'aqibu bi misli. Daka almumasala dole a kula da wannan ƙwarai da gaske. Shi yasa bisa ga adalci, ko rama wani abu zaka yi na bakar magana da wani ya gaya maka, to kai ƙoƙari ka kiyaye nasa maganganun da ya faɗa. In ka tashi ramawa kar ka wuce iyanan, kar ka wuce iyanan, ka tsaya a iya yadda ya maka. Zagin mahaifiyarka ya iya mahaifiyarsa zaka zaga, kar ka hada da mahaifinsa. A'a, bakar magana ya gaya maka wacce ta shafi kai kanka bata taba iyaye ba, to kai kar ka taba iyayensa. An gane ko? To wannan shine bil mumasala. Faman itada alaikum bimisli fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Mala ya ce summiya muqabalatuhu i'tida'an, an kirayi ramuwa da sunan ta'addanci a nan, li shibhiha bil muqabil bihi, saboda kwatanta ta da abin da aka yi makwafinta fi surati, a cikin kama. Ubangiji ya ce wattaqullaha, lalle ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Mala ya ce fil intisari, wajen ɗaukar fansa, wa tarkil i'tida'i, da barin wuce gona da iri. Ma'ana ko ramuwa za ka yi to ka ji tsoron Allah. Musulunci cikin komai ya wajabta mana jin tsoron Allah. Ko fushi kake yi ka ji tsoron Allah, ko ramuwa za ka yi ka ji tsoron Allah, komai za ka yi ka ji tsoron Allah, domin cikin komai akwai doka Allah. Zagin ka aka yi akwai doka Allah, me doka Allah ta tanada ga wanda aka zaga in zai rama, to sai ka kiyaye wannan dokar. An gane ko? Dukiyarka aka taba akwai doka Allah, me doka Allah ta tanada ga wanda aka taba dukiyarsa in zai rama, ka kiyaye wannan dokar. Shine wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah hatta a wajen ɗaukar fansa. Ubangiji ya ce wa alamu, kuma ku yi sani, annallaha, lallai cewa Allah ma'al muttaqina, yana tare da masu takawa. Cewa ma'al muttaqina yana tare da masu takawa, malai ce bil auni wan nasri, ta hanyar taimako da agaji. Ana cewa Allah yana tare da wani, ba ana nufin zatinsa tare da zatin wani ba a waje guda ba, haka ake nufi ba. Ma'iyya a nan ana nufin ma'iyya bin nasri wal auni wat tamkini. Allah yana tare da wani ta hanyar bashi taimako da bashi agaji da ƙarfafarsa. Kamar yadda Allah ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun, inna Allaha lama'al muhsinin, inna Allaha ma'as sabirin da sauransu. Allah yana tare da suwa ne, yana tare da suwa ne, yana tare da suwa ne. To malamai suka ce babban abin lura idan Allah ya ce yana tare da suwa ne, sifar da Allah ya faɗa yana tare da masu itan, ita ake so ka sani. Ka sani sifa ce mai matuƙar muhimmanci. In mutum ya sifantu da ita to Allah yana kasancewa tare da shi da taimakonsa, ba da zatinsa ba. Idan ka zama mai tsoron Allah to Allah zai kasance tare da kai. Duk wata ɗawainiyarka in ta taso zaka ga taimakon Allah. Duk wanda ya so ya maka shari ko makirci Allah ba zai bari ba, zai kare ka. Kaga kenan wannan yana nuna maka muhimmancin takawa. Inna Allaha ma'al muttaqina, Allah yana tare da masu takawa. To haka nan inda ya ce ma'al muhsinina, yana tare da masu ihsani. To ashe kenan sifar ihsani sifa ce mai daraja, duk wanda ya sifantu da ita to taimakon Allah yana tare da shi. To shi yasa zaka ga aji da yawa da yawa, sifofi da yawa da yawa da Allah ya ce yana tare da masu irin waɗannan sifofin. Shine al-Imam Abu Hayyan ya ce Ay bin nusrati wat tamkini wat ta'yidi. Allah yana tare da masu takawa ta hanyar taimakon su da ƙarfafa gwiwar su da ba su tabbaci a ban ƙasa. Sai ce waja'a bi lafzi ma'a, kuma Allah yayi amfani da kalmar ma'a, ya ce addallatu ala suhbati, wacce take nuna abokantaka, wal mulazamati, da nacewa. Yace haddan, an yi haka ne dan zaburarwa, ala talabbusi bit taqwa, akan mutun ya ɗabi'anta da ɗabi'u na taqwa da'iman a kowane lokaci. Idh man kana Allahu ma'ahu, domin duk wanda Allah madaukakin sarki ya kasance tare da shi, al-ghalibul muntasiru, wannan shine zai yi nasara. Fa huwa al-ghalibul muntasiru, shi zai rinjaye kuma shi zai yi nasara. Sai ya ce ga misali, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai ya tarar da wasu daga cikin sahabbai suna wasan jifa, koyan harbi, waɗannan suna harbowa, waɗancan suna harbawa, ma'ana dan dai training da motsa jiki. Sai annabi ya ce da wasu daga cikin sahabbai, irmu wa ana ma'a bani fulani, ku yi jifan ku, ni ina tare da suwa ne. Da annabi ya faɗi haka, su sauran abokan harbin fa amsa ku, sai suka daina harbi. Sai manzo Allah ya kalle sai ya ce, me yasa kuka daina harbi? Sai suka ce, to ta ya za mu harbi wanda kace kana tare da su? Ai mun san ɓata lokaci muke, domin su Allah zai taimaka, kana tare da su ai su za su yi nasara. Sai manzo Allah ya ce, irmu fa ana ma'akum kullikum, ku yi jifan duk ina tare da ku baki ɗayan ku. Haka idan Allah ya ce yana tare da kai, ko annabi ya ce yana tare da kai, ma'ana ƙarfafa gwiwa da nasara za ta biyo baya, ba wai jiki da jiki yana tare da abin nan ba. Ko yanzu zaka ji an ce wani ai yana tare da gwamna, ana nufin duk inda ka gwamna zaka gan shi, ma'ana suna aiki tare ko kuma fatin su tare ko wani abu makamancin haka. Wani yana tare da shugaban ƙasa, ba ana nufin duk inda kaga shugaban ƙasa zaka gan shi zati da zati ba, a'a, ana nufin yana aiki tare da shugaban ƙasa ko jam'iyyar su ɗaya ta siyasa ko makamancin haka. Da haka Allah ya ce inna Allaha ma'al muttaqin wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani Allah madaukakin sarki yana tare da masu takawa. Abin nufi zai taimake su, abin nufi zai agaza musu. Da haka Allah subhanahu wataala yana zaburarwa ne akan mutane su sifanci da sifa ta takawa. Duk da an karanta aya ta gaba, to amma saboda lokaci sai mu haƙuri mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.